Ranar 12 ga wata na wannan February na shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4 da minti 45, wannan runduna ta fafata da barayin daji 'yan ta'adda, kuma inda Allah ya ba mu nasara, lokacin da aka samu labari sun shiga wani ƙauye da ake cewa Kitibawa, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Area commander ya jagoranci 'yan sanda har da DPO na Dutsin-Ma, inda suka fafata da wannan barayi, suka yi musayar wuta, kuma Allah ya ba mu nasara, mun kashe ɗaya daga ciki, kuma wani bawan Allah da suka je gidan shi suka sace shi domin su yi garkuwa da shi don neman kuɗin fansa, shi ma Allah ya kuɓutar da shi, Alhaji Ado Rumawa na shekara 55, yana nan a hannu, an kai shi asibiti, kuma likita ya duba lafiyarsa ba tare da ya samu wani ƙwarzane ba, kuma an sada shi tare da iyalinsa. A rahoton da muka samu cewa waɗannan ɓarayi sun tafi da raunuka kala-kala. Yanzu haka zancen da nake muku, 'yan sanda suna bincike a waɗannan kewaye na wannan daji domin ko Allah zai ba da nasara a kama wasu waɗanda aka yi wa rauni ko kuma waɗanda aka kashe har lahira. A har ila yau, a dai ranar 12 ga watan Fabrairu, jiya kenan, a shekaran jiya, da misalin ƙarfe 1 da rabi da minti 5, an ƙara samun wani rahoton karta kwana, kuma kankace kwabo 'yan sanda wanda yake ƙarƙashin jagorancin DPO na Ɗanja suka tafi wannan wuri. An samu rahoton cewa barayi sun kai waɗansu su 20, sun tare ita wannan hanya wacce ta taso daga ƙaramar hukumar Ɗanja zuwa Bakori, kuma daidai unguwar Balarabe akan wani a junction inda suka tare mutane suna musu fashi da makami. Jami'anmu sun je kuma sun yi musayar wuta da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'adda, kuma an ƙwaci kayayyaki na mutane waɗanda suka yi musu fashi. Kuma shi ma muna sa rai wasu daga cikinsu, saboda irin jinin da aka gani a kan titi, ana sa rai ko dai sun kwashe gawawwakin sun gudu da su, ko kuma an musu rauni sun yi cikin daji. Jami'anmu suna gudanar da bincike da haɗin kan al'umma, kuma rundunar 'yan sanda tana ba da sanarwa cewa duk wanda aka gani da rauni, musamman wanda aka gani ake tunanin harbin bindiga ne, ba a yarda da shi ba, a yi maza maza a sanarwa da ofishin 'yan sanda mafi kusa domin ɗaukar matakin da ya dace. Sannan rundunar ta yi nasara. 'Yan uwa 'yan jarida, idan za ku tuna, wani lokaci ranar 8 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce, mun tara ku a nan an yi hole na wasu yara waɗanda suka addabi birnin Katsina da haura gidajen mutane suna musu fashi da makami, suna musu sace-sace, musamman a unguwar Farin Yaro. Kuma lokacin da aka gabatar da wasu yara da ake zargi da Hamza Lawal wanda ake wa lakabi da Show, da wani Umar Adamu wanda ake wa lakabi da Jan Kai, yanzu haka waɗannan da na faɗa suna gidan yari. Kuma lokacin da suke bayani, dukansu 'yan unguwar Farin Yaro ne, sun yi magana cewa wannan sata ba su kaɗai suka yi ta ba, har sun ambaci sunan wani Ibrahim Usaini wanda ake wa lakabi da Ƙato. Zo kai Ƙato, wannan da kuke gani, Ibrahim Usaini wanda ake wa lakabi da Ƙato, sun faɗa cewa da shi aka yi. Kuma fashin nan an yi shi kala biyu. Na farko wanda aka yi shine wanda aka je a kan hanyar IBB, inda aka je wurin inda ake sai da waya a kamfanin wani Allison Electric Store a kan hanyar IBB. Suka je suka fasa wannan wuri, suka kwashi abin da ake kira irin manya-manyan wayan nan, armored cable na wanda ake amfani da su a transformer, wanda kudinsu ya kai naira 503,000. An faɗa an ce da shi. Kuma a wannan lokaci mun gabatar da kayayyakin da aka ɗauka da wanda aka samu a hannunsu, kamar irin su zarto da wuƙaƙe da diga da torchlight da sauransu ne. Sannan a karo na biyu shi kuma da shi aka je gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Alhaji Aminu Zayyanu a unguwar Farin Yaro, inda aka haura gidan shi, shi ma aka fasa, aka ɗauki babur, aka ɗaukar masa janareto, aka ɗauki jarka wacce yake take cike da man fetur. Sannan sun ɗauki wani katan wanda suke tunani ko kuɗi ne a ciki, amma da suka je, kamar yadda ya faɗa, ya ce kayan abinci ne a ciki.
Za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka? Ka buɗe baki.
Ibrahim Hussein.
Ibrahim Hussaini. Shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
Tudun Yan Lafiya.
Me ya faru?
Mun zo mun shiga gidan Alhaji Aminu. Ɗauki mashin da kayan abinci da jarkar mai.
Kai da waye da waye kuka shiga?
Da ni da Shehu, da Abu Da'a, da Ismail da Salim. Sai ni.
To kai Kai an ce kai ka tafi da babur.
Shida.
Haka ne? Ina ka kai? Ina ka kai babur?
Zagayowa muka yi can baya muka kai shi. Amma
Kuka kai Magama? Sai da safe kuka kai Magama. A ina kuka ɓoye shi?
Cikin unguwa, ba ɓoye shi muka ba, kai shi muka yi.
Cikin unguwa. Nawa kuka sayar da babur?
170.
To sai
Amma 70,000 aka ba mu.
Saura 100,000. Wa kuka saiwa da mashin?
Da har ofisa.
Da kuma wa?
Da shi da Kesi.
Da Kesi. To shi kuma ɗaya case ɗin fa, wanda aka je aka yi satan waya, shi kuma ina kuka je?
Ƙofar Kaura.
Eh, ina kuka je?
Ƙofar Kaura aka je.
Inda suke sai da wayoyi. Me kuka yi a wurin?
Muka je muka ɗauko wayoyi.
Ba mai gadi a wurin?
Ba mai gadi, yana can sama.
To sai kuka yi?
Sai muka warware wayoyi, shi yana sama ya hasko mu. Kuma ya muka hasko shi. Sai ya shiru. Muka zo muka dawo ƙasa muka warware wayoyi, kawai muka sa mashin a saman mota.
Kuka sa a buhuna.
Muka tafi.
To kai tun daga lokacin ina kake? Ina ka tafi?
Na Abuja.
Abuja ka gudu? Sai yanzu ka ɗauka ka ci bilis ka dawo? To me ya dawo da kai? Ka ɗauka magana ta mutu?
Mun yi magana da shi za a maido mai.
Za a maido da me?
Za a maido mai mashin, in gaya mai wanda ya saya. Ya gaya mai shi. Kuma abin da ya sa muka ɗauka.
To shine kana dawowa kuma jami'ai suka kama. To yanzu wannan abu da kuke yi, kana ganin cewa yanzu abu ne mai kyau? To me za ka ce?
Na abin da zan ce, a taya mu da addu'a. Allah ya shirya mu, Allah ya sa mu.
To amin. Shikenan. Allah sa ku bari. Allah sa ku daina. Allah ya shirye ku. Jarida inda muka nuna muku wasu gungun 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi al'ummar jihar Katsina da shiga da haurawa gidaje suna musu fashi da makami. Kuma alhamdulillahi yanzu wannan abu ya zama tarihi, domin kusan duk waɗanda suke cikin wannan ayari na wannan daba ta waɗannan 'yan fashi suna hannunmu, suna gidan yari. To a ci gaba da bincike da ake yi, satin da ya wuce an kama wani Muhammad Abdulrahman wanda ake wa lakabi da Lalo. Kuma lokacin da aka kama shi ya yi bayani da bakinsa cewa shi yana tare da ƙungiyar Abba Kala da suwaye da suwaye. Kuma har mun nuna muku motoci a satin da ya wuce guda biyu, dukansu a ƙirar Toyota Corolla, ɗaya LE ɗaya CE, wanda a ƙoƙarin binciken da jami'anmu suka yi kuma suka sami waɗannan motoci. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan mota ga ta nan ƙirar Honda Accord a EOD, end of discussion, kuma mai lamba DKA 293 DD. Ita ma fashinta aka yi a cikin Katsina, har gida aka samu mai ita, wani bawan Allah wanda ake kira Sani Abdullahi, kuma aka shiga gidansa a Ƙofar Marusa inda aka yi masa fashi aka ɗauki ita wannan mota. An tafi da ita, kamar yadda suka yi bayani a binciken da muke gudanarwa, sun ce 350,000 suka sayar, amma wanda ya ɗauke ta ya kai ta Makurdi ta jihar Benue ya sai da ita naira miliyan 1,500,000, amma shi mai ita abin da ya sayar motar naira miliyan 2,800,000. Sannan kuma ga wata kanta nan da za ku gani fara a kori kura, ita kuma yanzu yanzu aka same ta. Kuma dalilin da ya sa yanzu muka nuna wa 'yan jarida shine domin ko da Allah zai sa mai ita ya gani cewa ita wannan mota yau wajen kwana 3 jami'anmu suna kwantan ɓauna domin su ga wanda ya ajiye wannan mota, amma kuma har yanzu ba a samu ba. Kuma labarin da ake samu shine cewa wannan kanta sato ta aka yi, kuma fara ce mai lambar Sokoto SKK 982 ZY. Idan Allah ya sa mai ita ya gani, ya zo hedikwatar 'yan sanda ta jihar Katsina da takardu domin ya yi ƙarin bayani. Amma dai mu labarin da muka samu cewa sato ta aka yi kuma aka ajiye ta a wannan wuri. Mun gode.